Bismillahirrahmanirrahim. Jalli Joga, babi na huɗu. Ƙoƙarin kewaye shi ta shiga yi don ta tafi abinta. Don ta ga babu mutane kar ya je ya yi mata shegen duka. A zo ana ai ina Indo. Shi ma cikin rashin kuzarinsa ya ƙara tare gefen da Innar ta za ta wuce. Haba kai kuwa jikana, ba ni hanya mana in wuce in tafi, ka tare ni a tsohon daren nan. Ke tsohuwa, waye jikan naki? Kuma da kike batun tarewa ai ni cewa ne ki tsaya in hau a kori kurar ki kai ni gida. Galala baki sake Inna take kallon sa, wai jin ita ce za ta ɗauke shi a kori kurar. Sai dai kuma a take ta kawar da tunanin hakan duba da yacce yake a buge. Ta san kuwa shaye-shaye babu abin da ba zai saka ka ba, tunda ba a hayyacinsa yake ba. To dole ƙwaƙwalwarsa ta nuna masa ƙarya. Ni fa a ƙafata nake tafiya, ko gare-garen wasan yara babu a hannuna bare wata a kori kura. Billahillazi huwar rahamanu tsohuwa sai kin ɗauke ni. A kan me ga abin hawa zan tafi a ƙafa. O ni uwani, na dawo in ji ɗan yawon duniya. Ni ce abin hawan? To ƙur'ani ni kaɗai ce singil fakihin. Buɗe maganarka da kyau ɗan nan. Ko dai ka yi makuwa ne? Kin manta makau na yi ba makuwa ba. To yasin babu mai raba ni da ke, yanzun nan zan miki filla-filla yankan naman layya ko in yi miki sala-sala. A'uzubillahi, haba kai kuwa ɗan nan. Sala-sala sai ka ce wata lemon fata. Kin ɗauki abin wasa? To ba wai duka zan miki ba, aradu kalacin dare zan yi da ke. Don wallahi yanzun nan zan kwaɓe in yi zigidar a nan in gurji amarci. La ilaha illallahu Muhammadun Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Yanzu ɗan nan ɗan ka kwashe kayanka daga gaban ma'aiki tsofai-tsofai da ni za ka gurje ni sai ka ce wata rigar da ta yi dauɗa. To shi kenan kar ki sunkuya in hau bayanki. Bari ki ga aiki da cikawa. Ya faɗa cikin muryar buguwa yana kama wando. Ai da sauri Inna ta saki takalman hannunta ta zube a ƙasa. Gwiwa biyu-biyu ta duƙa irin yacce yara ke yin wasan doki. Ai kuwa saurayin nan bai yi wata-wata ba ya ɗaga ƙafa ya haye bayan Inna. Inna da ta ji tamkar an ɗora mata dakon tirela ta danne kukan da yake son fito mata. Ja mu je bari in sa giya. Ya faɗa yana karkaɗa ƙafafuwansa a jikin Inna. Irin yadda masu hawa jaki suke kaɗa wa jaki ƙafafu idan suna tafiya a kansa. Giyar kwa da ya ce zai saka sai da ya daidaici kunnenta ya kama ya murɗa, tare da lanƙwasawa har sai da ta saki ɗan ƙarar azaba. Ai kuwa Inna jin azabar da ake gana mata sai ta fara jan ƙafafun tana rarrafawa da ƙyar saboda nauyin saurayin. A haka suke tafiya shi kuwa sai 'yar waƙa yake ya yi wa Inna sandandan a baya. Da wani shegen ya fito da ke a tsohon daren nan. Daga gidana nake, ɗiyata ce aka ce tana naƙuda ni kuma guzuma ce zan je can. Ta samu kanta da sharara masa ƙarya don ta san muddin ta faɗi abin da ya fito da ita to tabbas zai iya mata tonon silili. Shiru ya bai ce komai ba, a haka take tafiya da ƙyar ga santsin laka da yake jan gwiwarta da tafin hannunta, ga nauyinsa. A haka take bi ta cikin ɗan sauran ruwan da suke tare a hanya, duk da zuwa lokacin ma ruwan duk ya janye ya shanye. Bai tanka mata ba sai dai ya ci gaba da buga ƙafafuwan har wani is-is yake cewa, irin yacce ake kiran tantabaru. Sai da suka yi tafiya mai ɗan nisa ya kalli wata bishiyar kuka da ke gefen hanya ya ce, "Ga gidana can, a can za ki ajiye ni." "Ina ne?" "Ga shi can, ai lokon kukar can ne ƙofar shiga gidana." Wani sautin ƙululu cikin Inna ya ba da, a take jikinta ya shiga karkarwa lokaci guda kuma ta fara fitar da wata iskar tusa a jere a jere tamkar wata bodara. Dan ta san dai babu wani wanda zai je gidansu a kogon kuka in ba aljani ba. A nan take ta fara tunanin kenan aljani ne a bayanta, amma haka ta daure ba ta ce komai ba. Amma har wata gudawa ta ji tana neman ƙwace mata. Ɓut sautin tusar Inna ya daki kunnen saurayin. "Mene ne haka, tusa kuma?" A yi haƙuri yallaɓai mai gidan kogo, wallahi ba da sani na na yi ba, suɓuce mini ya yi. Ban san lokacin da ta suɓuce mini ba. Duk kin sa dakarun rundunar aljanun da suke biye da mu a kan ababen hawansu suna buɗe baki za su haɗiye ki, saboda kin ɓata ransu. Ɓil-ɓit wata tusar ta samu nasarar fitowa, wata kan wata. Ga kuka marar sauti da Inna take yi. Gaba ɗaya sai ta ji duniyar ta mata ƙunci tana da na sanin fitowa daga gidan yayanta, da tana can babu abin da zai sa ta ɗauki aljani a gadon bayanta, har rundunar aljanu suke bin su a baya. Sai ta ji da ma ba ta je gidan mijin nata ba, ta yi haƙuri ta jure.
Ki riƙe tusarki kar ki ƙara yi wa mutane tusa a nan, in ba haka ba za ki ga kin ɓace ɓat ko kuma a rufe miki ɗuwawu babu ke babu wata tusa bare kuma kashi, sai dai ki ga ana yi. Ya faɗa cikin muryar 'yan shaye-shaye don har lokacin a buge yake. Jin ya ce za a rufe mata ɗuwawu ta daina tusar ma bare wani kashi, da sauri ta ɗauke hannunta ɗaya daga dafe da ƙasa. Miƙa hannun ta yi bayanta daidai ƙofar da tusar ke fitowa ta saka tafin hannun nata ta toshe ƙofar. Dan ta san idan har aka ce ta daina tusa da kashi ai babu lafiya. Yo ina za ta saka ranta a ce ta daina tusa da kashi? Ai ta san to kuwa akwai gagarumar matsala. Bare kuma a ce aljanu ne za su toshe maka ɗuwawu. To ta ina ma za ka gansu bare a ce su buɗe? To tabbas dole ta yi iya yinta don ganin ta yi yaƙi da tusar da take fitowa, tana ƙoƙarin mata shamaki da yin kashi ma gaba ɗaya. Wanda ta san ko likitoci ba lallai su iya ɓarke toshiyar da aljanun za su yi ba, sai dai ta haƙura da yin tusa da kashi. Idan kuwa haka ta kasance to tabbas ko abinci sai dai ta haƙura da ci, tunda babu inda za a kasayar da shi. Yallaɓai ai ita tusar da kanta ta yi kaɗan ta ci ƙarya ta kwana da yunwa. Ta ƙara ƙetare umarninka. Takawarka lafiya ai na dona ƙafar da tusar take fitowa babu yacce ma za a yi ta kubce ta fito. Da dai ya fi tsohuwa mai rangwangon, ga ki da tsoron jinsin aljanu kamar farar kura amma kuma kina fitowa tsakiyar dare lokacin da rundunarmu suke fitowa don zuwa gidan biki da zuwa kasuwa. Ku kuma lokacin bil'adama duk kuna barci amma saboda kankan ba kika fito. To yanzu da ke za mu shiga kogon kukar nan a yi shagalin bikin ɗan ƙundalo da ke. Ɓiri-ɓit ƙarar wata tusar da iskarta ta zarce a kan hannun da Inna ta toshe ta fito abinta sarari, don ƙaran har ya fi na sauran tusosin da ta ɓuɓɓurka ɗazu. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Amma ke kuwa tusa mai ya kai ki wannan ɗanyen aiki? An ce ki daina fitowa su yallaɓai ba sa son jin ki amma kika fito gaba. Yo ai sai ki bari idan na koma gidan Yaya Lado na shiga ɗaki sai ki yi ta keto hazo kina fitowa haba. Amma dan jan jafa'i za ki yi. Ai kin zo kenan a nan za a samu miji a haɗa shagalin bikinki da na ɗan ƙundalo a kai ki can birnin Sin. Wallahi matar aure ce ni. Uwani ce matar Malam Ashiru mai almajirai na unguwar Tudun Tsira. Cewar Inna tana sakin kuka mai sauti. Yanzu kuma za ki samu ci gaba ki auri sarkin aljanu. Kin ga kin tashi daga matar bil'adama malam za ki koma matar mutanen ɓoye. A mutanen ɓoyen ma. Wayyo Allah ni uwani. Yau cuta ta ɗauko cuta, akuya ta ɗauko akwatin maciji. Don Allah ku mini rai, ku bar ni a jinsina. Wallahi ina da jikata marainiya ba ta da uwa ba ta da uba. Lami ni kaɗai take da ni. To kin ci sa'a, amma yanzu za ki mana adon gura bakwai kafin ki tafi. Ya faɗa yana sauka daga bayan Innar. Wani irin saƙewa bayan Inna ya har ƙara ta ji ƙashin bayanta ya yi. An gama in dai adon gura ce, amma a taɓalin nan zan yi? To ko na kwanta ki yi a kaina, ni shegiya uwanuwa ce ni, ƙaryata ta sha ƙarya. Ta faɗa tana wani ba shi girma. Bai ce komai ba don har lokacin ma ya kasa tsayuwa da ƙafafuwansa, don kayan mayen ba su sake shi ba. Tashi ki duddungura, yanzu kuwa, ta faɗa tana tashi tsaye, duk ƙafafuwanta a sake suke. Tashin da ta yi ganin saurayin tsaye a gabanta sai ƙirjinta ya ci gaba da lugude, don babu yacce za ta yi, amma da tuni ta ari na kare ta gudu. Amma sanin duk gudun da bil'adama zai yi ba zai tsere wa aljani ba, sai ta daure ta tsaya duk da ita ma tsayuwar tata ba ta da bambanci da tsayuwar saurayin. Domin kuwa ita ma tangal-tangal ɗin take sabida karkarwar tsoro da ƙafafuwanta suke yi. Ga zaninta da ke barazanar kuncewa, sai ɗaurawa take amma sai kuncewa yake, yana neman saɓulewa daga tsantsar tata. Amma sabida gudun yin tsirara gaban aljanu, sai ta kama zanin daga sama ta ƙanƙame. Tsohuwa za ki iya farawa. To ta ina zan fara? Tambaya ta ma kike? Ni kaza ba haka nake nufi ba. Ina nufi daga kaina zan fara adunguren ko kuma da mazaunaina zan fara? Wata dariya saurayin ya saki jin abin da ta faɗa, don har ya hango yacce za ta yi adungure ta mazaunai. Ki yi daga mazaunan, amma ba wai a nan za ki tsaya ba. Kuna dungurawa kina tafiya daga kin yi bakwai sai ki tashi ki tafi da ƙafafuwanki. Kuma ko da wasa kar ki kuskura ki ce za ki waiwayo. An gama ranka shi daɗe, na gode. Ta faɗa tana komawa ta zauna tana tunanin ta inda za ta fara adungure fa. Mazaunan ba ta ma san dalilin da ya sa ta tambaya ba, ko daga mazaunai za ta yi ba.
Sai dai ta san hakan bai rasa nasaba da tsoro da kuma gudun yin ba daidai ba, don duk a ruɗe take. Haka ta fara dungurawa, amma da ƙyar ta yi ɗaya, saboda wahala. Amma ya za ta yi? A haka ta ci gaba da tafiya shi kuma yana tsaye yana kallon ta. Tana ta dungurawa tamkar kunkuru. Haka Inna ta koma. Sai da ya ga ta yi biyar ya fashe da wata dariya da ta sa Inna ta fara dungurawa. Kafin ta ɗago ta sake juya mazaunan ta dungura. Ba ƙaramar wahala take sha ba. Da a ce ba aljanu ba ne ba suka saka ta, da babu yacce za a yi ta iya yin ko sau ɗaya ne. Yana gama dariyar ya fara waiwayen wajen kogon kukar. Jin wani ɗan motsi daga wajen cikin hanzari ya bar wajen, don shi ma a tsorace yake da wajen, kuma ras yake ba wai a buge yake ba. Kawai tantiranci ne don ya tsorata tsohuwar, don ya san dai babu wani abin kirki da zai sa ta fito tsakiyar daren nan. Shi ma daga yawo yake suka je wani ƙauye kallon wasa da samari ke gabatarwa. Shi ne da suka dawo abokin nasa ya ajiye shi a hanya, ya tafi a mashin ɗin, don dare ya yi. Yana shirin yin hanyar gidansu ya hango Inna tana tahowa tana waƙa, shi ne ya fara maganar 'yan shaye-shaye. Inna kuwa tana ta dungurawa har ta yi bakwai, amma saboda tsabagen ruɗewa ba ta ma san ta yi bakwai ɗin ba, don haka ba ta dakata da adunguren mazaunan ba har sai da ta yi 13, lokacin ta gama jigata, don haka sai kawai ta kwanta a tsakiyar hanyar don ƙarfinta ya ƙare. Amma tsoro da fargabar kar aljanu su biyo ta su mata aure da jinsinsu su kai ta birnin Sin, haka ta tashi zaune ta ci gaba da jan ɗuwawu a ƙasa, har Allah ya kai ta gidan Yaya Lado. Amma kasancewar ba da saninsa suka fita ba, don in ya sani ma sai ya yi musu faɗa. Hakan ya sa ba za ta bi ta ƙofar gidan ba wajen shiga cikin gidan, bare ma ƙofar a rufe take da sakata daga ciki. Lallaɓawa ta yi ta je inda suka hauro ɗazu ta katanga, don dama an ce ta inda aka hau ta nan ake sauka. To Inna ta kama katangar nan tana ƙiƙi-ƙiƙin hawa, amma cikin rashin sa'a ta kasa hawa, da yake a hayowa ma sai da suka taka duro, bare sai da Lami ta taimaka mata, ta samu ta sauko. Don haka yanzu kuwa babu duro kuma babu Lami bare ta cicciƙa ta. Yawwa na ga ta kaina. Kaza garin tone-tone ta tono wuƙar yanka ta. Yanzu ni uwani ina zan saka kaina, babu kowa a hanyar nan hallau. Idan mutanen ɓoyen nan suka biyo ta hanyar nan haka za su ci mutuncina. In ban da tambaɗa ma kai da ɗuwawunka a ce ba za ka yi tusa ba, sai abu ya zama jidali. Haka kawai Allah ya halasta yin abu amma su haramta yin tusa. Haka kawai a ce wai za a toshe mini ƙofar fitowar kashi. Wannan jalala da na gani yau ai ta fi gaban wasa. Ga shi ban san lokacin zuwan Lami ba, bare ta taimaka mini. Tana can suna artabu da Malam. Ko ya aka ƙare? Ta kai ƙarshen maganar tana sakin dariyar mugunta. Tunowa da ta yi da yacce bakin Malam ya koma tsintimeme, sai da dariyar ta tsagaita sannan ta tashi ta shiga rikitan hawa katangar, don ta san muddin aljanun nan suka kama ta a wajen nan, in har suka dawo suka tarar da ita to kashinta ya bushe. Katangar ta kama da hannu biyu ta ɗare, sai dai ƙafafuwanta da take son hayowa da su daga ta ɗare su jikin katangar suke zamewa, saboda ruwan da ya jiƙa ta. Amma don ƙarfin hali ɓarawo da sallama Inna ba ta daina yunƙurin hawa ba, don ta san ba ta da mafitar da ta wuce wannan. Tana cikin hakan ta kusa hawar da ƙafar tata, kawai sai inda ta kama ƙasar jikin katangar ta ɓantale gaba ɗaya. Inna ta yo baya idanuwanta duka biyu a zare, tamkar za su faɗo. Sai ga Inna kwance a ƙasa, hannunta duka biyu riƙe da ƙasar da ta guntule daga jikin katangar, saboda ruwan da aka yi. Katangar ta jiƙu sosai, inda har wani ɓangare na katangar duk ya zagwanye. Wayyo ni uwani matar Malam Ashiru kakar Lamisa, ya Allah ka raba bawa da wahala, wai gwauro a teburin mai shayi. Ta faɗa tana jin tamkar ta yi ta rizgar kuka da ƙarfinta, yadda jama'a za su ji su kawo mata ɗauki. Sai dai kash, babu damar hakan, domin kuwa sakin kukanta da ƙarfi tamkar tonuwar asirinta ne, don ta tabbata muddin maganar abin da suka yi wa Malam da Duduwa ya koma kunnen Malam, to tamkar ta saka kuɗinta ne ta sayi takardar sakinta, domin ta san dai babu fashi. Wai tusar asubar fa daga gwauro, don farilla ne tusa a masallaci, sai Malam ya yanke igiyar da ke tsakaninsu, in ma bai yanke duka ukun ba, ita kuwa ina za ta kai wannan abin kunyar, don ta san har jikokin Lami ba za su tsallake gorin abin da suka yi ba, idan har asirinsu ya tonu.
To ta shige su, don laifinta za a gani, tunda Lami yarinya ce. Inna Me kike yi a nan har yanzu ba ki shiga gida ba? Cewar Lami tana kama hannun Inna ta ɗaga ta daga kwancen da take. Tana kallon ta cike da mamakin ganin duk ta fita hayyacinta. Ga kayan jikinta sharkaf da ruwa da ƙasa. Ke dai bari Lami, labarin mai mugun tsawo ne. Ke dai tunda kika tarar da ni da rai kawai mu yi mu bar wajen nan. Dan idan aka zo aka gan mu zai zama mun yi tufka da warwara. Kuma abin da muka yi zai zama fallasa auren bashi. Cewar Inna tana kallon Lami da take haki da alama ita ma gudu ta yi ko dai mugun sauri. Haka Lami ta kama Inna ta cicciɗa ta tana cewa, wallahi Inna ki riƙe gagam. Kuma kar ki saki nauyinki domin katangar nan ta jiƙu da ruwa sosai. Kar ki je ki zuba mata nauyinki ta je ta faɗi ta rufta da ke in shiga uku. Ai ban ba ta nauyi ba Lami, na riƙe kayana. Ke dai taimako ki cicciɓa ni in dira, wannan abin da kike jihadi ne. Haka aka cicciga Inna ta haye ta taka duron da yake wurin don dama a wajen suka bar shi. Sai da ta ganta tsaye a kan ƙafafuwanta duk da gwiwoyinta na mata raɗaɗi saboda duk sun ɗan sassale a rarrafen da ta yi na yi wa saurayin nan doki. Kula maza Lami, mace mai kamar maza, kwari ne babu. An buga an bar ki Lami jikar uwani, ba da kanki a sare ki je gida ki ce ya faɗi. Ta faɗa tana kallon Lami da ta yi wa katangar Yaya Lado hawan ƙawara, don ita ko da ta hawo ba ta hau kan duro ɗin ba ta dira a ƙasa. Tana wani hura hanci ita ala dole kirarin da Inna ta yi mata ya shige ta. Sai da suka gyara duron kamar yacce yake sannan cikin sanda suka lallaɓa suka shige ɗakin nasu. Bayan sun ƙare wa ɗakin Yaya Lado kallo, suka ga yana nan yacce yake alamun bacci ya yi masa kamun kazar kuku, don babu alamar ma ya fito daga ɗakin har suka dawo. Ɗakin suka rufo suna shiga. Inna ta kunna fitila tana kunnawa suka shiga taka rawa suna kwaso shoki na cikar burinsu da suka yi wa kazar amarcin Duduwa kankat. Inna wai kuwa kin ga yacce Malam duk ya daburce har da shiga akurkin talo-talo? Kin san Allah Inna sai na ga ya saje da su sosai na gan shi kamar jimina. Lami ta faɗa tana dariya har da riƙe ciki. Ita ma Innar dariya take cike da mugunta. Sai da Lami ta ba ta karkaf yadda komai ya wakana har yacce ta fito ta yi dabara ta rufe ƙofar dangan ya koma tamkar ba a huda shi ba. Ai kin min daidai Lami, kuma kin haihu a radon Allah. Ai maganin ɓeran daji sai ɓeran birni, kuma Duduwa ya kamata ta ƙara tabbatarwar duk wanda ya ci tuwo da uwani to alal haƙiƙa miya ya sha. Miyar ma miyar kuka tsala marar kauri wacce ita kanta kukar kaɗin bata ishi miyar ba. Da in ba ɗan adam ba butulu ina Duduwa ina auren mijina. A tunanina ko wata Duduwa ta ga za ta ci amanata ta hana. Ashe dai gaskiyar 'yan magana da suka ce makashinka yana tare da kai. Kuma Allah ya bayyana min Duduwa baƙar fura ce. Ana gama ta mai gida na mutuwa. Yo ban da ma duniya ba amana da gaskiya ai aradu Duduwa ta mayar da ni ƙaramar danga mai daɗin tsallaka. Amma ba komai. Mu je zuwa wai mahaukaci ya hau kura. Inna ta faɗa cike da takaicin abin da Duduwa ta yi mata. Don tana ganin ma ko me ta yi wa Duduwa ba ta huce ba, don gani take duk abin da ta yi mata ba ta rama ba. Bar ta Inna, ai za ta gane shayi ruwa ne. Don dama duk wanda kika ga ya yaga rigarsa to tabbas ya san inda zare ke tsada. Don sai ta ɗanɗani kuɗarta a gidan nan daga ita har wanda ya kawo ta gidan. Yanzu dai suna can ƙasan gado ko ya wasan zai kaya Allahu a'alamu. Ai alƙur'an karambanin akuya ya sa ta leƙa ɗakin kura. Cewar Lami suna tuntsirewa da dariya. Har da tafawa abinsu. A Lamisa yau na tari aradu da ka. Ai yau na ga bin umarnin waiwayen makaho. Ni na ga balbalin bala'i muraran, wai ganin kama ruwan siriki. Wai ni uwani ni ce na ɗauki aljani a bayan nan nawa? Ni da tun da uwata Laure ta haife ni ko gamo ban taɓa yi ba. Amma sai ga shi yau aljani ya buɗe mini ido. Abin takaicin ma bai wuce da yake cewa wai ni ce mai akori kura, dan ya raina ni. Wai ni za a toshe wa mafitar kashi. Kuma ko in yi yaya, wai har da cewa za a ɗaura mini aure yau da ubansa za a ɗaura min auren. Hannun da Lami ta saka ta rufe mata baki shi ne dalilin da ya hana fitowar ragowar maganar tata. Lami kuwa sai wani kallon saman ɗakin take tana wani kallon ko'ina na ɗakin. Tamkar wacce ta yi wa sarki ƙarya aka kama ta. Ke da Allah ja can rabu da ni in faɗi son raina. Meye na rufe mini baki kamar wanda zan faɗi sabo? Inna da ta saka hannu ta fincike hannun Lami daga bakinta ta faɗa tana hararar Lami.
Don so Inna take Lami ta bar ta ta kai ayar labarin da take ba ta. Inna, labarin aljanu fa kike. Kin manta su suke ganin mu ba mu muke ganin su ba. Da kike wannan maganar to idan kika ga yanzu ya tsago bangon ɗakin nan ya shigo fa?
Ina manyan mata, manyan matan da suka san kansu, mata masu daraja, mata masu buƙatar gyara da kulawa da kansu. Sunana Hajiya Mira, mai kayan mata kuma likitar mata. Ina amarya, ina uwar gida, ina kuma 'yan mata, kai har ma da bazawara. Ina macen da take buƙatar gyara da ingantattun magunguna. Muna da ingantaccen maganin sanyi wanda yake fitar da farin ruwa, warin gaba, ƙaiƙayin gaba, ƙurajen gaba, rashin ni'ima ko kuma rashin sha'awa. Ko kuma mace ta dinga jin iska na fita daga gabanta. Wannan duka alamu ne na sanyi. Sannan muna da ingantaccen magani na gyaran breast. Domin akwai matan da suke fama da matsalar lalacewar breast. Wata macen da zarar ta yi haihuwa ɗaya sai ka ga gaba ɗaya breast ɗinta ya lalace. To ko da kin yi haihuwa 10 ne, muna da ingantaccen maganin gyaran nono da zai dawo miki da martabar nononki ya tsaya ƙyam kamar na budurwa. Ina kuma wanda suke buƙatar ƙarin hips, ina siraran matan da ba su da hips, muna da ingantaccen maganin gyaran hips. Ina kuma matan da suke buƙatar ƙara ƙiba, wato wanda rama ta yi musu yawa suke buƙatar su cicciko su yi ɓulɓul. Ba kuma ƙiba ta marar misali ba, a'a ƙiba ta daidai misali wanda ko'ina a jikinki zai yi kyau. Ina kuma matan da suke buƙatar maganin stretch marks wato nankarwa. Akwai matan da idan suka samu ciki suka haihu suka yi amfani da ruwan zafi suke samun nankarwa. Akwai kuma wanda halittarsu ce suke da nankarwa. Ko ma wace irin nankarwa ce da ke, muna da ingantaccen maganin nankarwa. Sannan ina matan da suke buƙatar su zazzage tumbi, ina matan da tumbi yake ɓoye musu shape ɗinsu yake hana su kwalliya. Kun san fa tumbi yana ɓoye shape ɗin mace, to muna da ingantaccen maganin da yake zazzage tumbi cikin sati 2. Akwai wanda tiyata aka musu suka samu tumbi, wasu kuma halittarsu ce haka suna da tumbi, wasu kuma idan ƙiba ne ya musu yawa suke samun tumbi. Sannan muna da ingantaccen magani na rage ƙibar ma. Akwai kuma na rage ƙiba da tumbi. Gaba ɗayan magungunanmu na gargajiya ne ba na bature ba, kuma ingantattu ne wanda suka sami yarjewa daga likitoci. Sannan muna iya aika magungunanmu ko'ina a faɗin duniya, kama daga Saudiyya, Amerika, Nijar, Kamaru, Chadi, har ma da nan gida Najeriya. Duk inda kike a faɗin duniya, maganinmu zai zo ya same ki. Ga masu buƙatar waɗannan ingantattun magunguna, za su iya tuntuɓar mu ta nambar waya kamar haka: 070 68 55 80 96, wato 070 68 55 80 96, ko kuma 081 42 80 0199, wato 081 42 80 0199.